Su hanyoyi da ake bi na a sami haihuwa a cikin hanya mafi sauƙi da kuma rashin tangarɗa, za mu iya kasa su kamar kashi uku. Na farko, me muka yi kafin haihuwa? Na biyu, me aka yi lokacin haihuwa? Na uku kuma, bayan an haifi yaro me aka yi? Za mu duba mu tabbatar menene position ko kuma ta wace hanya baby ya taho, hanyar fitowarsa, a zaune yake ko kuma da ka ya taho, ko a kwance ma yake ya jirga yanda ba zai ma iya fitowa ta bakin mahaifa ba. Sannan ya bugawar zuciyar baby yake a cikin mahaifiyarsa. In mun riga mun yanke hukunci mahaifiya da kanta za ta haife shi, so akwai shirye-shirye da ake yi kafin lokacin haihuwa. Kana buƙatar idan baby ya taho za ka saka safar da za ka karɓe shi. Abu na biyu, kana buƙatar cewa in bebin nan ya riga ya gama fitowa, za ka katse sadarwarsa tsakaninsa da mahaifiyarsa, shine yanke cibiya. Abu na uku, kana buƙatar shi kansa da me za ka yanke wannan cibiyar. Sannan abu na huɗu, kana buƙatar in dan bebin nan ya fito ya yi kuka ko bai yi kuka ba, ko ya sha ruwa ko bai sha ruwa ba, to kana buƙatar abin da za ka zuƙe mai ruwan nan daga hanyar iskar da take maƙogwaron shi. Sannan kana buƙatar in bebin nan ya fito ma da me za ka yi maza ka lulluɓe shi. Sannan in Allah ya sa to baby kuma ya fito. So yanzu akwai abubuwan da kake duba: ya kalar baby, ya motsinsa, ya numfashinsa, ya yanayin jikinsa, duk sai ka duba. To nan mun shigo ɓangare na uku kenan bayan haihuwa. To kuma akwai danger signs, ya breathing ɗinsa, da bai yi kuka ba yanzu ka zuƙe mai ruwa, to ya numfashinsa, yana numfashi, baya numfashi, to me hana shi numfashi? To abu na biyu kuma shine duk bayan ka yi wannan sai ka ga still jikin bebin baya kalarsa ta ƙi canzawa, tana zama blue, to za ka kunna inji ka sa masa oxygen, ka saita shi a daidai yanayin da ba zai ba shi matsala ba. Sai abu na uku, danger sign, shine za ka duba ka ga da yake yin wannan numfashin, za ka ga wani gurbi a jikin tsakanin cikinsa da ƙirjinsa. Za ka duba, in ka ga wannan, to ka ga yana buƙata, yana yi effort breathing kenan. Wani daga cikin danger sign ɗin kuma da za ka duba shine fontanel, shine muke cewa maɗiga. Za ka duba ka ga yana yin doro, yana turowa sama. In yana turowa sama, kaga akwai wata matsala kenan. In ka gama da wannan, za ka auna nauyin yaro ka gani. Sai kuma shi waɗannan abubuwan da ake dubawa, abinda muke cewa congenital anomalies. Za ka duba ka ga baby ya zo da wani matsala, wace irin matsala ce, ya za a shawo kanta. So abinda muke iya gani mu a nan ɓangaren haihuwa za mu yi, wanda kuma ya wuce ɓangaren da za mu sai mu mai da su gun likitan jirajirai, su kuma za su duba su yi classifying ɗinsu, su karkasa su based on care da za su samu.